Mawaƙin fina-finan Hausa na Kannywood, wato Ali Jita, ya shirya barin Najeriya saboda rushe zaɓen Abba Kabir Yusuf. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Idan ba manta ba, a wannan watan da muke ciki ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano ta soke zaɓen Abba Kabir Yusuf, inda ta mai da shi ga tsohon ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan dalili ya sanya wasu daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suke ta tofa albarkacin bakin su, domin kuwa dama da yawan su sun raba biyu, wasu na jam'iyyar kayan daɗi, wasu kuma suna jam'iyya mai tsintsiya. Hakan yasa aka jiyo sautin mawaƙi fitacce zakakuri a cikin masana'antar, wato Ali Jita, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar Kwankwasiyya a jam'iyyar NNPP. Hakan yasa aka jiyo shi yana furucin cewa dalilin haka ya sa ya shirya ma yana ganin zai bar Najeriya saboda wannan zaɓe da aka ƙwace daga hannunsu aka baiwa jam'iyyar APC, inda kuma ya bayyana hukuncin a matsayin wanda aka yi shi bisa zalunci. To dai mutane suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da abin da shi ma ɗin ya faɗa, kuma har yanzu ita jam'iyyar NNPP ɗin ta kai ƙara a kotun gaba. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabon labarin da ɗumi daga tashar mu ta ARA Digital.